Kallonmu, barkanmu da sake kasancewa tare da mu a wannan safin. Sunana Sadiya Yakubu Yahya. Ni ce zan gabatar muku da wannan shirin a yau. Shirin daga Muryar Arewa TV. Muna cikin ɗaya daga cikin kasuwannin da yake cikin Minna, wato kasuwan Gwadabe. Kasuwan Gwadabe sananniyar kasuwa ce kuma tsohon kasuwa ce, yayin da in kuna kallo za ku ga mutane suna shigowa da kayayyakinsu don su siyar, da kuma masu siya, sai kuma masu bincike ire-irenmu. Yau dai za mu kawo muku halin da kasuwan take ciki. Ku bi mu a sannu-sannu, za mu kawo muku da labarin ɗaya bayan ɗaya.
Muryar Arewa TV. TV.
Barka ne, malam.
Yauwa, sannu, ya gajiya?
Ko masu sauraron mu za su san da wa muke tare?
Kina tare da Alhaji Ahmed nan Sabuwar Kasuwa.
Masha Allah. Shinkafa nawa ne farashin sa yanzu buhu, da da yanzu?
To, a da dai muna sai da shinkafa 150,000, amma a yanzu mun mai da shi 140,000, ya sauka.
Kwano kuma nawa?
Kwano muna sai da shi 2,800, a yanzu ana samun shi 2,500.
An samu sauki kenan.
Sauki.
Wake fa?
Wake ana sai da shi da 3,000, amma yanzu ya hau ya kai 3,500.
Allah ya mana sauki.
Amin.
Mun gode.
To, insha Allah.
Ko masu kallon mu za su iya sanin da wa muke tare kuma a ina?
Da Maman Bebi daga New Market ake magana.
Masha Allah. Nawa ne shinkafa da da yanzu?
Shinkafan kwakuti na da muna sai da shi 2,000, 1,200 da 500, amma yanzu 3,200 da 300 da 100 muke sai da shi. Kuma yanda yake yanzu ba ciniki. Yanda da muke da ba yanzu ba haka ba ne. Mun zo kasuwa har mu wuni mu kwana ba za mu ko mudu ɗaya ba, saboda ba kuɗi kuma ya yi tsada.
Mun gode. Shi semolina nawa, shi Semovita nawa?
To, kamar farashin Semovita na kamfanin Golden Penny, wanda wuce da 300, 17,500, wanda wata 2, 3 baya mun sai da shi 12,800, 13,500 ma, yanzu kuma 17,300, 17,500. Sai shi variety din semolina yanzu ana samun shi 16,500, wanda a watannin baya an same shi 10,800, 10,700, 10,600. A wannan range din duk an siye shi a watanni 3 da suka wuce. Sai kamar wheat da sauransu. To, shi kuma wheat a watannin baya ma mukan same shi 9598, wanda yanzu ya kai 15,400 da wani abu. Wayannan su ne kalubalen da musamman harkar mu ta provision muke fuskanta. Wani lokaci zaka sai da kaya ₦10, da riban da ka samu duk ka sai da shi ₦10, kana ganin ka samu na cefa ne. Gobe zaka cika ₦3 ko ₦5 ma sai ka siyo shi ₦15. Da dan abin da ka samu bai isa kai new purchase, you have to put in another money on top of your capital. Wannan suna cikin kalubalen gaskiya da muke fuskanta sosai a harkar mu na provision a yanzu, insha Allah.
Muryar Arewa TV. TV.
To, masu kallon mu, kun ji yadda ya kaya tsakaninmu da masu siyarwa. Sauran masu siya, ku biyo mu a sannu sannu yadda za mu kawo muku. To, ke yanzu a matsayin ki na mai siya, ya kike ji a ranki?
Gaskiya abun ba daɗi, ba daɗi, gaskiya ba daɗi, ba daɗi. Amma dai mun gode Allah tunda muna duniya dinga, mun ba godiya, mun ba Allah. Amma muna addu'a Allah ya taimake mu, komai ya koma na da, komai ya zama daidai. In ba haka ba, gaskiya abun ba daɗi. Ba wani rana mu shiga kasuwa za mu ga an kara wani abu, an kara wani abu, gaskiya ba mu ji daɗi. Ko tufla muna sai yanzu muna sai fanke, ba mu samu riba. Yanzu ba mu iya raba mai cincin 50 naira, yanzu ba na 50 naira, daga ₦100, saboda mun yi 50 ba riba. Daga Fadiko yanzu ya na doko keke NAPEP zuwa junction 200 ne, 200 ya doke ni. Ko kamar da ne ₦100 ne. Kuma su kai a bakin gate na Gwadabe 200 na hau. Kuma da ₦100 ne.
To, mun gode.
Yes ma.
Yauwa, ni sunana Muhammad Abdulkarim, a nan kasuwar nake aiki. Saboda haka mun sani cewa yanayin lokacin da ya shigo mana haka an yi shi can da, amma yanzu kuma muna neman sauƙi a rayuwa. Mu yi addu'a Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa. Inda kuma muka shiga wannan hali, ya Allah, Allah ya sa mu shige wannan jarabawa daga Ubangiji.
To, ga masu siyayya, ku masu siya, ya kuke ji idan kuka tashi shigowa kasuwa na yin siyayya?
To, yanayin da sai dai addu'a gaskiya, don ba ka mun so a yi ma 'yan kasuwa su ma magana Sauke farashin kayan saboda akwai talakawa, akwai masu kuɗi, ko ba haka ba? Saboda haka a yi mana rangwame, a san yadda za a yi shugabanninmu su ji tausayin mu. Mun zaɓe su kuma sun san mun zaɓe su, da muka zaɓe su sun ce za su kyautata mana, sannan kuma mu ma muna son yadda muka masu voting, muka yi masu voting nasu, su ma su tausaya, su bi ji tausayin talakawa. Saboda haka mu ma mun gode ma Allah.
Mun gode sosai, Allah ya kawo mana sauƙi.
Amin, amin.
Ko masu kallon mu za su iya sanin halin da masu siyan kayan abinci suke?
Wallahi gaskiya muna cikin tsananin rayuwa yanzu nan, musamman ma ta ɓangaren rashin abinci, sayi abinci a kasuwa. Wallahi ba ƙaramin masifa muke fesa kan abin yanzu nan fa. Dankali ya sai aka bani ƙwaya biyar, ƙwaya biyar kuma ba wai manyan manyan ba, yan kanan kanan ne, kuma aka ce min 1200.
Muryar Arewa TV. TV.
To masu kallon mu, masu bibiyar shafin mu, kun ga yadda ta yi kaya tsakanin mu da masu siya da kuma masu siyarwa. Sai kuma makon da ya gabata idan Allah ya mana rai da lafiya. Sai ni Sadiya da na gabatar nake muku masalam. Kar ku manta za ku iya bibiyar shafukan mu ta sada zumunta Facebook, Instagram da kuma Twitter @MuryarArewaTV.
Muryar Arewa TV.